To madalla, barkamu da dawowa a cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Suna na Yahaya Hassan Iyatawa, ni ke jin ragama wannan shirya a wannan safiya ta Juma'a. Kuma kai tsaye a cikin filin muna tare da Alhaji Yakubu Aliyu, wanda shine coordinator na ƙungiyar Sake Gina Arewacin Najeriya da ke wakiltar ƙungiya a yankin kudancin Najeriya baki ɗaya. Alhaji Yakubu Aliyu, muna maka barka da shigo a cikin wannan shirin. To kuma dan asalin jihar Jigawa kuma coordinator a jihar Jigawa na wannan ƙungiya ta Sake Gina Arewacin Najeriya. Yakubu Aliyu, muna maka barka da shigo a cikin wannan filin. To kuma kai tsaye muna tare da Comrade Bitako Abubakar Umar, shi ma mai fashin baki kuma daraktan hulɗa da jama'a na wannan ƙungiya ta Sake Gina Arewacin Najeriya, wanda ba bako ba ne a wannan gida. Comrade, muna maka barka da shigo.
Yawa jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
To Alhaji Yakubu, kasancewar kana wakiltar wannan ƙungiya kuma kai ne coordinator ta a jihar Jigawa, bari mu fara da wannan ibtila'i da ya fara na jihar Jigawa na fashewar tankan mai, wanda wasu lissafi ana cewa kusan mutum 153 sun mutu, wasu kuma na cewa mutum 120. Ya mi ka ji bayan wannan fashewar tankan mai kuma da ya yi sanadin mutuwa wannan mutane har kimanin 153 ko 120?
To, assalamu alaikum masu sauraro. Na farko dai sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato gaskiya an yi asarar rayuka ba kaɗan ba a wannan gari. In fact, ya zama coincident, garin na san shi kuma na san yadda garin yake domin garin surukaina ne. Ina ma ɗaya daga cikin wanda zan ce akwai victim.
Kai ma abin ya shafe.
Ya shafe ni saboda cousin brother ɗin matana Allah ya mai rasuwa a wannan abu. So kaga na san garin. Wato abin da zai baka mamaki, a wannan al'amari yana faruwa ba wai a arewacin Najeriya ba, hatta a kudancin Najeriya. Kuma kullum in ya faru, idan aka yi dace, wato aka ɗiba a tanki ɗaya ko biyu aka wanye lafiya, to za ka samu wajen guda takwas an samu irin wannan matsalar. To amma ni ina tunanin wato ko mutum ya so ko ya ƙi, za ka ɗauka waɗannan matsalolin ka kara shi da gwamnati. Saboda lokacin da gwamnati ta takura ɗan ƙasa ya zama ba shi da wani means of ya zai surviving, to duk lokacin da An kai talaka ga bango.
An kai talaka ga bango.
Kuma wannan abu ba yau ya fara ba. Idan mutum yana da harkokinsa na yi, rayuwarsa tana ingantuwa, ba shi da tunanin ya je ya ɗebi ganima. Amma lokacin da aka ce abin da za ka ci ya gagare ka, Neman ganimar ko da gudu ma kake binta.
Ganima ma neman ta kake kenan.
To kaga wannan dole ne akwai tsari wadda ita gwamnati ya kamata ta kawo domin inganta rayuwar ɗan ƙasa, saboda ko da irin waɗannan abubuwa sun faru, mutane su kawar da kai a cikin irin wannan
Amma Alhaji Yakubu, me yasa ka ce dole ma ka danganta shi da gwamnati bayan an bayyana cewar wannan man ba shi je da wannan jama'a ba? Asali ma tankanan ta faɗi, kuma da kila jama'a su nemi ya za a kirawo jami'an hukumar kiyaye haɗurra a zo a kawo da wannan mota ko a yi abin da ya dace, sai suka je suna bi suna ɗiban wannan mai da ke cikin wannan tanka.
To
Ba gani kamar su suka ja ma kansu ba, hannu gwamnati ba ta da hannu cikin wannan lamari?
A'a, ba wai tana da hannu directly ba. Ma'ana shine talauci a shine a yake tafiya da wannan Yawwa, so talauci babu abin da bai jawowa, kuma haƙƙi ne na gwamnati ta inganta rayuwar 'yan ƙasarta domin su kawar da kai ga irin waɗannan abubuwa.
To ko abin da bature ke cewa indirectly kenan.
So wannan shine dalilin da ya sa ga na ce to akwai wato ita gwamnati ya kamata ta kawo wasu tsari wadda zai inganta rayuwar 'yan ƙasa domin a dinga samun mafita cikin irin waɗannan matsaloli da muke tsintar Walwala.
Al'umma ya zama tana cikin walwala. Ba sai ta nuna hannun yunwa ba.
Yanzu in ka duba, duk abin da ya ja wannan abu talauci ne. Mutane na tunanin cewa fetur ɗin nan ya zama kamar gold. Ka ɗauka lita ɗaya 1,200.
Lita ɗaya dubu ɗaya
In ka ɗauki 10 lita ko 20 lita, kana ganin ka samu wajen dubu ishirin.
dubu ashirin da
Wani kuma a rayuwar shi 20,000 ɗin nan yana ganin kuɗi ce, gashi kuma ya ganta a ƙasa, zai iya ɗauka kawai lokaci guda ya je same ta. So kaga talauci duk shine makasudin irin waɗannan matsalolin.
Comrade, me za ka ce game da wannan tanka mai da kuma abin da kake ganin kai tsaye kana so ka yi magana kan shi gaban da?
To, da farko kamar yadda shi mai gida ya ce, a lalle kullum masifa ta faru a wajen musulmi ka fara cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ji kan waɗanda suka rasu a wannan iftila'i.
Allah musu aikin rahama, sannan kuma waɗan iya 'yan uwansu da suke raye, Allah musu dangana. To, gaskiyan lamari, kamar yadda shi mai gida ya ce, abu ne wanda ba so ɗaya ba, ba so biyu ba yake faruwa. Ni ta faru a local government ɗita, ƙaramar hukuma ta Zing a jihar Taraba, wanda ran kasuwa ne suka zo suka yi colliding, an kashe mutane da ɓarnata dukiyar al'umma. Abin ba kyau. Wato kamar yadda ya faɗa, akwai sakacin gwamnati, akwai sakacin masu dukiyan mai ɗin, tankokin da mai ɗin, 'yan kasuwan.
al'umma,
Sannan kuma akwai maƙarƙaciya ta direbobin. Mu shugabannin ƙungiyoyin arewa ne. Mu a tsarin ayyukanmu muna interfacing da mutane daban-daban da al'umma daban-daban.
Kuna tuntuɓa da ji daga mutane daban.
Muna Tuntuɓa, muna ji. Yayin da abin nan da ya faru a karamar hukumata, na samu lokaci da na yi hira da wasu tankoki, direbobin tankoki daban-daban. Akwai wanda ya nuna mun
Ka ce ka gudanar da bincike na ɓoye ke.
Akwai wanda ya fito ya fito mun a mutum yake ce mini, ai direbobin tankokin suna zaluntansu. Su ma in suka tashi sakayya, ka gane, za su je su ɗibi mai kamar a ce lita 200, 300, 400 a saida. To yaya za a zo a fita wannan zargi na a kama ka ka biya ko wani abu? Wannan hook na abin nan ɗin nan na
injin na tankin man.
Na tankin man, kawai zuwa suke su dan balle ta, yadda suka je wata kwana kawai aka sha kwana kawai sai ta fisga ta faɗi kawai, shikenan.
Sai a ce tanki ya
Kaga ka sha lahiya, tanki ya faɗi, kuma kaga ba bincike ina lita 400 ko 200 ko wani abun nan da ka ɗiba ka.
To amma ba su yi tunanin kamar zai iya kashe wani?
A'a, to ai su ina ruwansu? Su ai suna son su yi covering collateral damage ne ai.
In dai tanki ya faɗi.
Ya faɗi shikenan, kaga sun sha da wannan zaluncin da suka yi.
Ɗaya ke.
To kaga mun dawo a maganan shi mai gida Alhaji Yakubu na cewa akwai sakacin shugabancin al'umma. Shugabanci irin tsarinmu na Najeriya, akwai karamar hukuma wanda take lura da mutanen da suke grassroots, sai kuma ta jiha, sai kuma ta tarayya gabaki ɗaya, kuma suna tafiya hannu shuɗe ni in shuɗe ka ne. To suna providing services ne, protection na rayuwa da dukiyoyi, sannan su yi providing services ma al'umma. An samu rauni da gazawa a wannan aspect. To shi ne yake tunzura ɗan kasa ya aikata abun da bai kamata ya aikata ba. Kamar cewa kullum ina faɗa, akwai wani philosopher mai abin nan, masanin ilimi rayuwar ɗan adam, da yake cewa duk kullum talauci, mafi ƙarfin talauci yakan tunzura mutum ya yi committing crime, abubuwa, ya aikata abubuwa na Laifuka, sannan kuma ya makawo tsarin ma rusa gwamnati a ƙasa.
Ya aikata laifuka. Idan talauci ya kai talaka ga bango, ya yi laifi, kuma ya kawo tsarin ba doka da
ya yi laifi, ba doka da oda.
Ba gwamnati.
Aristotle ne yake faɗa, extreme poverty result to crime and revolution in the society. To shi yasa kullum
To amma yanzu mu kuma talaucin Najeriya har ya kai ga talakan Najeriya.
A to Gashi.
A wannan ai ɗiba ganima ce.
A'a, a to ɗiban me yasa yanzu misali kai zaka je ka ɗibi ganima, ko kuma a'a, dan Tinubu, dan shugaban kasa zai je ɗibi ganima, ko dan senator zai je ɗibi ganima, ko dan Dangote zai je ɗibi ganima, ko dan
A ce dame ya fashe kanka ba.
Ko dan Sanusi Lamido zai je ɗibi ganima, ko dan gwamna zai je ɗibi ganima, ko dan kamishina zai je ɗibi ganima, ko kuma dan chairman na karamar hukuma ne zai je ɗibi ganima?
A ce ya ɗauko botiki yana ɗiban mai.
Ya ɗauki bokiti zai je ɗibi mai a kasa. Kaga duk babu. Dukkan in ka je ka ɗauki statistic ɗin, zaka ga talakawa ne, musaki ne, wanda society ta bar su a gefe, suna rayuwar rabbana atina.
Society, in aka ce society, al'umma mawadata, sannan kuma masu doka a hannu, masu faɗa aji, masu cewa a yi kaza, a yi kaza, ba su yi ba. Sun bar su kara zube. Ka gane ko? Su ne ai akwai addu'an da Manzo sallallahu alaihi wasallam cewa, "Allahumma inni a'udhu bika min sharril fakri wal kufri." Allah ka raba da sharrin talauci da kafirci.
Wato talauci ma shine farko.
Talauci shi ke tunzura mutum ya je ya aikata aikin asha, ya aikata abin da ta haramta masa don samun biyan bukatansa.
Yanzu da kuma kai tsaye kana nan ɗiba wannan gani ba da wannan bayan Allah suka je kuma daga nan suka rasa Tana da alaƙa da rashin kyakkyawan yanayin da ake ciki.
Talauci ne. Ƙwarai da gaske. In fact, primary factor ma.
Shi ne na farko ma.
Primary factor ne, shine na farkon alakan da matsanancin rayuwar da ɗan Najeriya ya samu kansa a yau. Wannan abun fa ba wai a arewacin Najeriya kawai ba fa. Ta faru a Lagos ai, ta faru a Ibadan, ta faru a ina, ta faru a ina ce ma a local government ta faru.
A jihar Taraba.
A jihar Taraba ta faru, a Zing ta faru, cikin Jalingo.
Alhaji Yakubu Aliyu, da kwai tsari na harkokin sufuri na ƙasashen duniya da suka ci gaba. Za ka gani ƙasashen duniya ba a jigilar man fetur ta cikin tanki, sai dai ko ta jirgin kasa ko kuma ta tsakanin pipe da pipe, a yi pipeline na kasa. Amma har yanzu Najeriya, duk da cewa hanyoyin mu san ba su da kyau, ko cikin mota ma take mota da in za a kauce ma sai hankalinka ya tashi, balle a ce mota ta ɗauko wuta kamar man fetur tana bi irin waɗannan titunan da muke da su. Kana ganin me ya jawo mu Najeriya rashin wannan ci gaba, a ce har yanzu shekara da shekaru ana da man fetur, ana ɗauko wuta saman hanya?
Har ka sa na ɗan yi murmushi. To ai still in ka duba ka je ka dawo duka, na farko dai kaga ba ni bane, ba kai bane, ba comrade bane muke da haƙƙin kawowa wa'annan ci gaba. Still dai shugabannin ne.
Amma me yasa muka gaza samun wannan ci gaban?
Rashin shugabanni na ƙwarai. In akwai shugabanni, akwai gwamnati ta ƙwarai, ai ba wani abu bane.
Amma ba ka ganin kila ko irin kuɗi ke ba mu da su masu yawa, da mun ciwo bashi daga Bankin Duniya tuntuni mun yi hanyoyin layin dogo ko mun yi pipeline, da yanzu mun ringa yin
To idan ka ce ba kuɗi a Najeriya, ai ina ganin kamar kai ma ka zama mai laifi. A Najeriya ne mutum ɗaya zai iya satar biliyan 100, biliyan 50, biliyan 200, abin da yake na jiha guda shi kaɗai ya ɗauka ya tafi, kuma ana kallon shi.
Kana nihin kuɗaɗen aiki
Ƙarshe ma a zuwa honoring ɗin shi, a bashi, a karrama shi, a ce an bashi OFR ko G ON, ga su nan dai, lambar yabo ta ƙasa gaba ɗaya.
Lambar Saboda ya samu nasarar sace kuɗin mutane.
Of course, saboda kai in baka da shi ba za su maka ba. Ba za su baka ba.
Kwamar, ya kake ganin tsarin sufuri a ƙasar nan? Me yasa har yanzu, ka san yanayin tsarin sufuri yake a ƙasashen duniya, wanda wasu ba su kai mu ƙarfin tattalin arziki?
Eh, to ai kullum nakan cewa a 21st century, a inda muka samu kanmu a duniya yanzu, inda duniya ta ci gaba, akwai koma baya a harkokinmu sosai. Akwai son zuci, akwai sakaci, akwai lalaci, ka gane? Kuma akwai rashin tunani beyond the bounds. Ba mu tunanin mu yayi gaba za ta zo mana, me muke son gaba ta rayu.
Wato ci gaba irin na dogon na karni.
Eh, kwanan nan nake tambayan wani aboki na soja, meja, na ce masa ni kam yadda nake gani a Israel da Iran ko kuma daga Yemen, yan Hutu za su jefa wata algon wanda ta je cikin Israel kilomita a ce 300, 400, 500.
Har 2000 ma.
Har 2000 matakan tafiya, intercontinental ballistic missiles ɗin nan, ta je ta seta ba mutum ta samu target.
Inda ake so.
Na ce wai muna da ita guda ɗaya a Najeriya? Wai sojojinmu suna tunanin wannan irin abun, a samu irin wannan technology din? Kowanne soja in ka gan shi, masha Allah, tabarkallah, ɗika ɗika. In ka gida soja, hasbunallahu wa ni'mal wakilu. To gabaki ɗaya wato mun wayi gari ne, abun da ya kama 1963, bayan da aka yi coup, first coup na 1963, shugabanci ta fada hannun wasu kamar wanda aka ɗebe musu imani, aka ɗebe musu tunani na bani adam tsayayye ingantacce na raya kasa da raya al'umma da gina kasa. Mun samu kanmu a irin wa'annan shugabanni.
Shugabancin kamar ba na al'umma ba ake.
Kamar ba na al'umma ake ba. Sai ka ga kullum sai in riƙa tambaya, wai ni Me ke faruwa da kwakwalwan shugaba a Najeriya? Mutum fa zaka tare da shi, kana tare da shi, ka taimake shi, ka masa 12, sai ya shiga ofishi ya zama ko commissioner ko senator ko member House of Reps, ya tsuma bule cikin dukiyar kasa, sai ya haukaci gaba ki ɗaya maka. Ya wahal da ku.
Shi ne ko ba shi ba ne?
Sai ka riƙa mamaki ma ko kwakwalwan kan zuwa ake a ɗebe nashi na asalin a sanya masa wani abu, ko kuma wani ta sinadari ne ake buga masa.
Amma ku ba ka ganin hidimomi ne ke mai yawa wani lokaci?
Ba wani hidimomi. Mun samu kanmu ne a son zuciya, a cin hanci da rashawa ta yi tasiri, ta yi katutu, ta lalata duk wani tsare-tsaren da ya kamata a yi ta gina kasa.
To amma kuma kamar yanayin tsarin sufuri na ƙasar nan.
Tsarin sufurin to ai shi ne ya hana duka rashin kyakkyawan tunanin nesa.
Da hanyoyin
Ai haba malam.
Kana ganin ƙauyenci ne a ringa ɗauko mai cikin tanki ya
Kauyanci ne a wannan 21st century, malam. Ga trains, ya kamata a samu interconnectivity na jiragen kasa wanda akwai wagon za su ɗiba kawai sai abin nan. Kar ka manta fa lokacin IBB, IBB shi ya gina depot, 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 depot na fa ana famfa mai ne, ko Warri refinery ko Port Harcourt refinery da je Yola, depot na Yola, depot na Yola kuma ya ɗiba zuwa immediate local government.
Ta kawai zai taho ƙasa.
Akwai Niger ɗin nan, Minna, akwai kusan kowanne jiha akwai depot.
Of course.
Amma aka zo aka dinga, sai aka je cartel, barayin harkan mayin kasan gabaki ɗaya, sai suka gane, sai a tura 'yan iska su je su fasa bututun mai ya dinga zuba, a ɗibi na ɗiba don kawai ai sabotaging.
Gwamnati.
Saboda ana zuwa su da prefer a je a ɗauki da tankan su, kuma sai Allah ya kama su ga yara matasa wanda ake ɗiban jin ake amfani da su, su ma sai shaidan sai ta buɗe musu wata kwakwan kai, in sai da lita 500 in je in yadda galon tankan magabaki ɗaya ta kashe mutane, ta kuma kona, ka yi asara magabaki ɗaya. Gari da yawa ma ya ci kansa. Najeriya kenan. Gari da yawa ma ya ci kansa. Kai ma ba ka ce a zalimi ne ba, to ni ma zan nuna ma zaluncin ba a kasu ake sayarwa bare ka ce ni an kasa ban iya saya ba. Ka zalunce ni, ka amfani da jini na, maimakon ka bani 300,000 a trip ɗaya, ka bani 150,000, ka ce mini kaza, ka ce sai na dawo. To ni kuma mai ɗin zan je in ɗiba in saida, in jefar ma da tankan ta ƙone, sauran ma su ƙone ka baki ɗaya.
A tsaya inda ake
A saya inda ake. Ko kuma a'a, ba haka ba, ka sayi mai lita misali 900 a gwamnatance, yanzu 1,000 ne da naira 30 ko? To ka je za ka sayar da shi a 1,500. To bari ma shaidan ya hura mun kunne, bari ma in je in ɗibi na wanda zan sayar, in zubar ma, in sa ma budurwata ko iyali na kuɗin account ko kuma a account ɗina, in kona tanka ma gabaki ɗaya, mu ga ta tsiya.
Saboda kowa ya saba ka'ida.
Yi, kowa ya saba ka'ida.
Alhaji Yakubu Aliyu, bari mu je batun man fetur. Sai mu ce Allah ya ji kan waɗanda suka rasa rayukansu, da fatan kuma mun koyi darasi a irin wannan abin da ya faru.
Amin ya Allah.
Comrade maga Alhaji Yakubu Aliyu, maganan harkar man fetur a ƙasar nan, kullum gwamnati tana ƙara yi ma 'yan ƙasa sabon turanci. Da a sanarwar kusa da Dangote zai fara sai da man shi, ce shi farashin man fetur ma bai da ikon yin farashi, gwamnatin Najeriya ce za ta yi farashi. Aka zo kuma aka ce bayan farashi, aka ce kamfanin mai NNPC shi kadai ma zai ringa sayan man Dangote banda 'yan kasuwa. Yadda Dangote ke yin siminti ya saida ma 'yan kasuwa, ya sa a shi riba shi tsakanin, aka ce ba haka nan man fetur yake ba. To kuma gwamnatin ta dawo daga baya ta ce a'a, aka yi ta surutu, ce to yanzu kuma 'yan kasa ma su dillalan man fetur za su iya jiwa kai tsaye su je su samu Dangote ya saida musu mai idan zai saida musu. Ko an yadda wannan sanarwa, amma kuma a jiya nan sanarwa ta zo, kuma har yanzu ba wani ɗan kasuwa da ke iya sayan mai daga matatar Dangote. Kamfanin mai na ƙasa NNPC kawai ke saye. Kuma da ka gani, Alhaji Yakubu, me ya jawo ake ta wannan ajiye nan a yawo da hankalin 'yan ƙasa, a ce a ce wannan man fetur kafin ma a ce da nan gida ana tacewa ya fi sauƙi, amma wannan gida ana yin abu gidan hukuma ya ƙara tsada? Me ka fahimta da wannan aina ainan da ake da 'yan Najeriya?
To, kamar yadda Kwamar ya faɗa, ya fara shiga layin al'amarin mai. Wato al'amarin mai a ƙasan nan shi ma still sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kwarai da gaske.
To shi ma mutuwa ce ake yi ciki koko?
To, abin da ake kusan mutuwan ne, saboda na farko dai in ka duba yanayin mai a Najeriya, Kamar yadda ya faɗa da, idan ka taso daga Port Harcourt, akwai depo a Enugu, akwai depo a Benue, sannan akwai depo a Jos, then akwai a Gombe, sannan akwai a Adamawa. Duk a sauƙaƙa al'amari. Kuma duka waɗannan depo da wayanmu duka suna aiki.
Kuma duk na Pipe ne na ƙasa.
Duka. Sannan a Kano akwai depo, nan Suleja akwai depo, arewa kenan. Then Sokoto ma ina ganin suna da depo. To yau duka ba ma depo ba, ita refinery ma ba ta aiki. Kuma refinery nan ita uwar mai ba da nonon a sha,
Banda depo ma, uwar depo din ma
Ba ta aiki.
Ita ma uwar da take ba da nonon a sha An kashe ta.
An kashe ta.
Ta yi.
Ka gane?
Najeriya.
To bayan an kashe uwar kuma, sannan wannan wanda suka taru suka kashe uwar nan wasu 'yan tsirarin mutane ne wanda idan za ka yi zuba su a kaso a cikin 'yan Najeriya gaba ɗaya, ba su ɗauki ɗigo ɗaya, zero, wato 0.001 ba ma cikin yawan 'yan Najeriya.
0.00.
Amma su kaɗai sun addabe mu, kuma ba yadda za ka yi da su, saboda wadda suke da wannan ɗin masu uwa a gindin murhu ne. So mutane ne wadda babu yadda za ka yi da su. Ka gani, tun kan Obasanjo ake maganan gyaran refinery Najeriya.
Matatun man fetur.
A ce an sa dala biliyan 2, tun ana dala biliyan 2 har aka tafi 5, har aka wuce 5, har dai kawai ma babu lissafi.
Yanzu ba
Ya zama salala gashin tinkiya, in ji Bahaushe.
Duk abin da aka ce an zuba nan ba
Ya zama sakarci. Sai ga ɗan kasuwa Dangote sun babu, wato abin ma kamata ya zama abun kunya a gurin gwamnatin Najeriya.
Har da 'yan Najeriya baki ɗaya.
Dangote shi kadai Dangote shi kadai ya voluntarily ya tashi cikin 'yan shekaru kalilan wanda ba su wuce shekara 10 ba.
Shekara 6.
Ya gina refinery wanda a duniya shi fi kowane refinery girma. Kaga gaba ɗaya refinery Najeriya abin da zai tace maka shine ganga 450. Akwai guda biyu a Port Harcourt, sannan akwai guda ɗaya a Warri, akwai guda ɗaya a Kaduna. To duka minus and plus su ganga 450 ne in ma suna wato in suna tacewa 100% kenan.
Duka kowace aiki Kowace rana ma.
Kowace rana. Amma Dangote yana tatar mai ganga 650. Dangote refinery shi kadai.
Ita Kadai.
Shi kadai. Farko in ka duba turka-turkar, sai aka ce ba za a sayar mai man ma a naira ba, sai dai a sayar mai a dala.
Aka ce maman nashi da ya wahala.
Karshe ma aka ce substandard ne, ba mai kyau bane ba.
Bai da kyau. Ko bai da lasisi.
Bai shi da lasin. Aka dinga turka-turka har ya ji haushi, ya ce, "Kai, ku zo ku saya ma ni in huta." Sai aka kai shi bangon, sai da aka kai shi bangon da ya ce, "Kai, ni ku zo ku saya ma, wato in yadda ƙwallon mangoro kenan in huta da kuɗa."
Tunda Ya ce buy me out.
Buy me out. Saboda kawai wato yadda wasu gungun mutane Suka sa tarnaki cikin al'amarin wanda ba za ka kuma iya gano wasu wa wa'annan mutanen ba, amma suna nan a cikin gwamnati kuma suna nan a cikin 'yan kasuwa.
suka haska shi. Sun ce bai da Refinery an gama an yi komai, aka ce ba ta da lasisi, kuma man ma bai da kyau kuma ma.
Ba ta da lasisi. To sannan fa kar ka manta, shi duk refinery na yanzu ba su da wata kwamfuta ko kuma wani tsari wanda zai iya zuwa ya gwada man a Turai a inda ake sayowa man. Amma shi yana da nasa wanda ya ce, "To tun da kun ce nawa ba mai kyau bane, ku yi zo mu fito na fito, ku kawo naku gurin gwadawar wadda yake tantance mai kyau da mara kyau, ku zo da naku, ni in zo da nawa, a ga wanne ne fi inganci." Suka gagara. So da haka tsarin man fetur a ƙasar nan, duk yadda kake tunanin shi, duk yadda kake tunanin shi, ya wuce tunaninka. Kuma duk mutumin da zai gaya maka cewa ga wani definite abu akan al'amarin man fetur, wallahi sai dai ya shaci faɗi. Don akwai wasu gungun mutane 'yan tsirari wanda suka samu suka kulle mu, suke muntsinin mu, amma ba mu san suwaye ba.
Kuma ka ji bayanin da Alhaji Yakubu Ali ya game da rikicin man fetur nan. Kana sanar da dai yadda aka fara takaddama man Dangote. An ce dai bai da kyau ma kwata kwata ba a sayi, kuma daga baya suka ce a in ma kai duka mu za mu sai. Yanzu kuma a ce 'yan kasuwa za su je su saya saboda ya zama tsakanin kai tsaye daga kamfani sai 'yan kasuwa, gwamnati bata shiga ba. An yi to an ce haka, kuma an ce har yanzu abin bai yi ba. Mi ka fahimta da wannan yawo da hankali da ake?
Ai duk abin da zan faɗa Alhaji Yakubu ya faɗa. Harkar mai maita ne, kuma maita ne da wata mugunta rayayya. Menene na mugunta bancin na maitan? Ka san maita ai halaka mutum take. To muguntan kuma kai da baka halaku ba, a Tura ka bango, a hana ka numfashi, a hana ka sakewa.
Kai ma dai Bambanci ka da halakan ne dan kaɗan ne.
Tunda da shi. Eh, to ai in aka bar ta wadata, kasan ne za ta girma, kasan za ta bunƙasa, 'yan kasuwa za su, 'yan kasa za su yi walwala, 'yan kasuwa za su kasuwanci zai bunƙasa, ƙananan kasuwanci za su bunƙasa, saboda duka kusan 90% na duk wani harkanka na ɗan zamani yana dangane ne akan wannan harkan mai ɗin. Sai dai ko in ka yi belonging na wani class na wasu al'umma a nan Tanzania da ake kiransu Hadzabe, masu cin hanji, suna nan a daji, ba ruwansu da lantarki, ba ruwansu da mota, ba ruwansu da keke, ba ruwansu da wani kayan zamani na bature. Kifiya da kuri da bakansu suke tafiya su shiga daji su kama su ci naman ma, an suka buge dabban ma su ci dabba. Amma a matsayin kan nan wanda yake zama a civilized world,
Komi kake yana da alaka da makamashi.
in aka yi Hijacking, particularly Nigeria, kasa ne wanda ake gani developing abin nan, tana da chances, probability na ta zamanto Ta ci gaba.
ta ci gaba ita.
Contemporaries namu su ne yanzu ai a developing nations, su Singapore, su Malaysia, duka a kasan mu a wajejen mu suka zo suka ɗibi arziki.
Amma yanzu sun tsira.
Duka sun nesa ba kusa ba da mu.
In ji Hausa, sun haye sun bar mu.
Sun haye. Da a Najeriya ake zuwa a yi karatu, mun koma yanzu da 'ya'yan talakawan masu hannu wa'inda za su iya su fita su je su karatu a wajen 'ya'yan manyan kan completely ko guda ɗaya ba mai karatu a gida. Duk wani babba, hatta ɗan chairman na local government yana zuwa kasan waje ya je karatu, ɗan chairman na local government. Ni na ga ɗan kansila ma wanda aka tura shi abin nan Ghana ya je karatu. Ma'ana kenan ni inda nake shugabantan ma bai kamata in aje ɗana a wurin ba, in kashe in raya wani. Yanzu Ukraine da ake yaki, duk da cewa magana mai ɗin, amma me batsin duka akan yadda aka toshe harkokin mai ɗin a don a hana kasa girma ne, a hana kasa girma.
To amma yanzu ita
Kuma duka duka kamar yadda Alhaji Yakubu ya kaɗa, wallahi da zaka ɗibi list na waɗanda suka riƙe man Najeriya ba su wuce 50 ba.
To amma kuma da ita me yasa gwamnatin shugaba Tinubu ke yi wa 'yan Najeriya da hankali game da wannan matatan man? Babu wata takaddama guda ɗaya.
Ai ba gwamnati, shi ma gada yayi, shi dai kawai a ce nashi ya haɓaka sosai, gada yayi. To rabuwa da a samu substantive minister na mai a Najeriya tun yaushe? Tun zamanin wa? A ce independent substantive minister na mai, ina ga tun zamanin su Rilwanu Lukman da su Jibril Aminu da su waɗanda suka zo bayan nan. Lokaci mu ɗauka kawai tun lokacin demokradiyya 1999 da aka yi resuming democracy, wanda ya zama uninterrupted 25 years of democracy na hauka. To kawai ka komai duk ya rushe, aka riƙe mai ɗin aka ta bundin bundin.
To amma ban san man fetur ɗin shine ƙashin bayan arzikin Najeriya ba, tattalin arziki.
A'a. To ai abin da muke magana shine, ai kullum duk wani in za ka tsaya kana ta wani basi akan shugabancin Najeriya da harkar man Najeriya, to ka hawan jini ne zai kama ka.
A ba a kaiwa aya ƙarshen karatun ka ce ga
Ina a ba a kaiwa.
Wato Kwamar, barin dan yi masa wani, barin dan bashi wani haske akan maganan man fetur ɗin nan.
sai dai numfashi ya yanke.
Wata rana wani abu da zai baka mamaki, in baka manta ba, akwai lokacin da lokacin Buhari aka ce refinery Port Harcourt zai fara aiki, har aka sa date. Haka ne?
Ƙwarai da gaske. Mele Kyari ya announcing date.
Aka kuma je aka yi commissioning.
Ai kusan sau bakwai ana cewa.
Ana cewa za a yi kaza, za a yi
Shugaban kasa da kansa ya je commissioning. To wani abun da zai baka mamaki, mun shigo jirgi ɗaya ni da manya-manyan injiniyoyin da suke gyaran refinery din. Sai muna magana, kujeranmu ɗaya, sai ya gane cewa ni Bahaushe ne. Sai muka fara hira, sai na ce, "A alhamdulillahi, ai mun kusa mu samu Wadataccen mai tun da gashi."
wadata.
Sai ce, "A kai kai, bar wannan magana Alhaji." Ya ce, "Ni ina ɗaya daga cikin manya-manyan injiniyoyin
refinery.
Refinery nan da ake gyarawa." Ya ce, "Wallahi duk yaudara ce, don an ce dama Disamba ne ake tunani a wannan lokaci, in ban manta ba, zai fara aiki." Ya ce, "To har April next year din Ma wannan abin da ake tunani ba mai yiwuwa ba ne, that a cikin aikin ma ba a yafi bai ma kai kashi 70 ba na gyaran sa. Kawai za a zo ne a haska wutar, a nuna wa mutane cewa refinery ya yi aiki, kuma abin da ya faru kenan.
Ka ce a shugabancin Najeriya har fim aikin huta ne.
Of course, to kana ina aka hayo jirgi, aka yi hayar jirgin sama, aka ce Nigeria Airways ne.
Aka ɗauko shata jirgin.
Aka kawo shi Ethiopian Airlines, aka ajiye mana shi a airport. Gashi kuma yana nan yana yawo kan titi, ba abin da ya faru mishi.
Yana nan.
Kaga wannan ai fim ne, ba da gaske ba ne.
To.
To har ma fim ɗin ne.
A ƙasar nan Duk haka ne ai.
Har kamar din duk fim ne.
A ce bai da ke kuma a ce
Shi yasa ainihin ina kira Mele Kari, na ce mai hura bulauru. Ka san lokacin da muke yara muna kiwo, akwai abin da muke dan tsagawa, muna hura hu, muna entertaining Kanmu.
kara.
Eh, na kara.
Kai rauka da kanka.
Yawwa, to shi Mele Kari mai hura bulauru ne na ma masu harkar mai na Najeriya.
Kiɗan shi ya rawar shi. Alhaji Yakubu Aliyu, mu dan taɓo kaɗan daga yawan yawace shugabanni. Yanzu haka da shugaba Tinubu da mataimakin shugaba Kashi Shatima duka ba wanda ke ƙasar nan, amma da wasu manyan kusoshi na tsaron ƙasar nan su ma duk sun fice. In kai magana za su ce masu su samu Najeriya a ƙulla yarjejeniya ta kasuwanci da zuba jari da bunƙasa tattalin arziki da ilimi da kimiyya da fasaha. Kana ganin wannan yawace yawacen da shugabanni ke yi, har da gwamnoni su ma, ko butsu butsu zaka ji an ce gwamnoni Abuja ma yanzu ba su zama, su ma suna fita ƙasashen waje, kamar ya zai haifar da ɗaya mai ido ga shugabancin Najeriya?
Ka san farko dai tukun kafin yi magana, an ce ana biki a gidan sukari, sai ce shi dai ya gani a ƙasa. To mu dai abin da muke tunani, gafiya ta tsira da na bakinta. Wannan yawace yawace na shugabanni ba yau ya fara ba, amma dai mun sani zamanin Obasanjo ya yi yawace yawace, kuma yawace yawacensa shi wannan ya haifar mana ɗa mai idanu.
An ɗan ga abun.
Saboda a yawace yawacensa ya yi ƙoƙari a lokacin bashin da ake bin wanda ya zama mana tarnaƙi, mun sami yafiya. So in wannan kaɗai Obasanjo ya mana a yawace yawacensa, za mu ce alhamdulillahi. Amma in ka duba shekara 8 na General Mahmud Buhari, wannan kamar wato tourism kenan ko yawon buɗe idanu ne kawai mu a gurinmu da 'yan ƙasa. To muna ganin kamar yawon buɗe idanu ne a cikin asusun gwamnati, a ɗebi jami'an gwamnati mutum 100, mutum 150, a kama musu five star hotel su kwanta.
400
Kuma duk abin da zai baka takaici, wato ko da yawo na tafiya General Assembly ɗin nan, ma'ana taron da Majalisar Ɗinkin Duniya take, wato hotel ɗin da shugabannin Afirka suke kama, musamman Najeriya, ya fi kowane hotel tsada. Shugabannin Turawa za a ga mutum biyu ma lokacin a cikin mota sun tafi taron. Sannan za ka same su hotel ɗinsu can gefe yake. Amma mu namu shugabannin suna nan a cikin, kamar yadda kamar a ce maka nan a fata a Abuja mutum ya kama hotel a Maitama ko irin su Transcorp ko kuma dai a irin five star hotel dai wanda yake manya-manyan hotel, kuma a guri wanda yake mai cikakken tsaro. Kaga dai a can ba wanda zai attacking ɗinsu, amma saboda ba su yarda da kansu ba, duk inda suka je ba su iya zaunawa su zama vulnerable saboda rashin adalci.
Comrades, yawan yawace wacen shugabannin haihuwar ɗa mai ido ne. Yanzu haka Najeriya ba shugaba ba mataimaki, ma'ana duk sun tahi suna ƙasashen. Tinubu bayan daga Ingila ya tafi Faransa, Kashin Shatima jiya nan ya bi ƙasar nan ya tafi Sweden. An ce za a ƙulla yarjejeniya ilimi, kasuwanci, zuba jari da kuma har da gwamnoni su ma wani lokaci za ka samu gwamna bai zama a jihar shi, in ya zo Abuja ma, Abuja ma bai zama. Sai ka ji gwamna a'a ya tai China kai tsaye shi kadai. In ya gama kuma sai ka ji an ce ya ba biliyoyin kuɗaɗe na bashi. Ya wace a tana alheri ne ko dai akwai damuwa?
Ai to ai shi yawace yawacin da suke shugabanninmu suke duka ba alheri a ciki. Dalili ko shi Bature ya ce "Charity begins at home." Yawace yawacen su da suke da sunan suna tallata Najeriya don su nemo 'yan kasuwa su zo, ni a nawa gani kamar a ce mutum ne yake da 'ya'ya mata 12 a gida, dukkansu kuma lalatattu ne, kuma sai ya fita ya je yana zuwa yana faɗa mutane, ya je can gari ya ce ina da 'yan mata kewawa masu kyakkyawan tarbiyya a gida, ku zo. Shi arziki ba a tallata shi, shi yake tallata kansa. Abu mai kyau ba a tallata shi, shi ke tallata kansa. Ai misali asibitocin duniya, ƙasashen duniya da mutanen manyanmu da suke tafiyan abi saboda sun san ingantattu ne. Ai ba wai online ba ne, ai suna da labarin A nan gida waɗancan wuraren masu kyau ne, shi yasa ki suke za.
Sun sani ko mina
To abin tambaya nan shine, in su shugabannin ƙwarai ne, me yasa ba za su zanna a gidan nan su inganta tsare-tsaren institutions namu da organizations namu yadda mu ma wa'ancan mutanen za su zo ba? Ai 'ya'yanka matan da suke gidan, sai ka tsaya ka inganta su, ka sarrafa su, ka ba su
Wai Bahaushe ce wanda ce zai baka riga haka kalli ta wuyan shi.
Madalla, to shine kawai.
A kalli a Najeriya take sassan.
A Kalli ya Najeriya take. Kai ne ba insecurity, kai ne ba culture value da cultural system namu.
In kamfani Ne ba lantarki.
Ba lantarki, baka samu wadataccen 24 hours na lantarki ba, baka samu wadataccen security na za ka yi yawo kai ba da kake shugaban ba tukuna, ka tara 'yan sanda sama da 20, bare kuma ina wani wanda zai zo da biliyoyin kuɗi. Kai ma kana ganin you are vulnerable, bare wani bakon da zaka invite na shi, shi kuma me kaga ya mutu kenan, tunda shi arziki zai kawo. To kaga automatically baka ƙarin wata bayani, neman wata bayani, suna yawon shagali ne kawai.
To amma me yasa kamar shi kamar mutum Shatima bai jira Buhari wannan Tinubu ya dawo sannan shi kuma?
Ai in kaga ya haka, shi ma ai daidai dan shugabansa, ai daidansa shine zai ci masa a ba da approval ya tafi. To a kuma akwai abu ɗaya, ka mention maganan gwamnoni. Gwamna, ka san cewa gwamnan Najeriya zai iya fita ya tafi kasan waje, shugaban kasa bai sani ba? Chairman zai iya fita ya tafi ba shugaban kasa bai sani ba? Sai kuma jiya jiya, shekaran jiya, wai sha Soludo ya yi wata bill a yake bill din take kake ta karantawa akan cewa ai interconnectivity ne, gwamnati is, we are operating a federal system of government wanda one cannot do without another. Don haka autonomy na local government ma Eh, don haka dole ne state ta yi checkmating local government da su sauransu da su sauransu.
Joint responsibility.
State ta yi checkmating, wai wa zai yi overseeing kuɗin da suke kai? Wa yake overseeing kuɗin da kake karɓa a federation account, monthly federation account ɗinka?
Ba babu.
Shugaban kasa yana abin nan.
Sun ce ba su yarda da EFCC ba, ba su yarda da NFF.
Sun ce ba su yarda da EFCC ba. EFCC kuma is a federation agency.
Kuma sun ce ba ta sabunce.
Sannan kun ce wai ba ku yarda da autonomy na local government ba, kun kawo wata tsari wanda ku za ku yi checkmating local government. Sannan kuma za ka je ka karɓi land independent, kana jiha a daula Najeriya wanda take operating federal system of government, ba tare da attorney general na kasa ta san da cewa tana part of that agreement, international agreement ba.
Amma wasu gwamnonin sun ja an shi mu Najeriya jirage wajen cin bashin su.
Eh, a irin wannan abun wanda ma gwamnatin tarayya bata san cewa sun shiga wani international treaty na karɓan bashi ba.
Lokaci yayi da za ku dakace mu buɗe layukan wayar mu kuma ku shigo cikin shirin. Kafin shirin ci gaba, ku dakace mu, na dawo. To madalla, barkamu da dawowa a cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye. Yanzu kuma kai tsaye mun riga mun buɗe layukan wayar mu, za ku iya shiga cikin filin kuma ku ba da gudunmawa a cikin shirin. Kuma da kafin mu kana magana yadda gwamnoni ke sanya hannu yarjejeniya tsakaninsu da ƙasashen duniya. Kuma yanzu ga wannan ana magana yancin ƙananan hukumomi, amma an ce tsakanin su ciyawan da gwamnoni sun kulle yarjejeniyar sai Ya kake gani da kuma wannan kuduri da shugaban jihar Anambra ya kaddamar na kamar jihohin dai ba a raba da bakar ba an haihu in ji Hausa?
Eh to.
Amma kuma daga hanka ci gaba, ga layi kira na farko ne ya shigo, bari mu ji wa ke magana kan layi. Hello. Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina kake kira?
Haruna Aliyu ne daga jihar Bauchi.
Haruna Aliyu daga jihar Bauchi, me zaka ce a cikin shirin nan?
Wato Iyatawa, ina muku barka da haka da kai da manyan baki.
Barka da warhaka Haruna Aliyu, kai tsaye me zaka ce?
Wato manyan baki sun yi gwamnati kara da suka ce wannan laifin indirectly nata ne. To amma dai laifi ba wani indirectly, directly laifi na gwamnati ne.
To.
Ko ina ka duba, directly laifin ta.
To ita ta kare tankin man kenan ma.
Idan ka duba za ga ta ina ne da faru. Farko tukuna, hukumar ke kula da motocin ma kansu, ingancin su ita kanta ta lalace. Saboda duk kusan kashi 95% na mai kaki a Najeriya baya aiki don kasarsa, yana aiki ne kawai don kuɗin da zai samu. Da haka motocin ma ba za ta yi a bincike ba sun cika ka'ida da za su irin wannan kayan daga wannan zangon zuwa wannan zangon. Abu na farko kenan. Abu na biyu, hanyoyin kansu wanda hakkin gwamnati ne ta gyara su, ba ta gyara ba. Za ka ce ga hanya wani guri ya kai kilomita 3 ko 4, mota ba ma tanka ba mai kane ba, karamar mota mai ɗaukan buhu in tana tafiya gurin sai ana sati. Wannan duk hakkin gwamnati ne directly, ba wani batun indirectly. Kuma iyaka wani abin da ya faru yanzu ba a Majiya, wallahi yau inda wata tanka za ta sake faɗuwa a yau ɗin nan fa, ina gaya maka, a yau ɗin ma sai mutane sun sake zuwa ɗiban fetur din. Saboda bala'in da suke ciki din ya sa sun manta na abin da ya faru yan uwansu. Wato halin da talaka ke ciki a ƙasar nan, inda za a fito fili a bayyana shi, wallahi tallahi shugabanninmu da suke zaune a Abuja nan, wallahi tallahi ko fita waje ba ta ba. Halin ya kai intaha, ya kai inna ya wuce tunani da lissafin mutum. Amma kawai saboda shi talakan Najeriya Allah ya shi wani irin mutum, Allah ya sarrafa shi, malamai sun kamar sun masa asiri sun danne shi, da ya tashi zai abu sai Allah ya hana. To akan wannan Allah ya hana, akan haka aka dankwafe talakan arewacin Najeriya musamman, aka hana taɓuka komai, ake zaluntar. Wallahi ya tawa daga malaman har shugabannin an kusan kai wurin da wallahi wani in ya sake magana akan abin da yake faruwa a Najeriya a hana talaka ne ma kisa, to billahi da mutumin da shugaban duk ya kai su inda ba sa
To muna godiya Haruna Aliyu Ningi da wannan gudunmawa taka cikin shirin. Ga kuma wani kiran ya riga ya zo kan layi. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Iyatawa tare da manyan manyan baki, na muku barka da safiya.
Barka da haka, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Mai magana Alhaji Abubakar Dan Hausa na jihar Chicago Gora.
Alhaji Abubakar Dan Hausa daga birnin Kontagora na jihar Niger, muna tare da kai.
To ba manyan manyan baki, magana na gaskiya sun yi sharhi daidai da ya kamata. To magana na gaskiya, ni abu zan fara da shi wanda zai ba mutane mamaki. Saboda abin ciwo duniya ga duk bai babba a ce yau babba wanda yake babba naka ne, amma bai jin shi, kai kana jin kunya a ce mashi shi barawo ne, amma shi bai jin kunya. Muna jin kunya irin waɗanga manyan mutane namu, wai yau hasata ta zama abin ado a Najeriya. To wanga mai da ake ta kuntata muna akan shi, to muna fata Allah sa wanga man ya ƙone. Idan man ya ƙone, to duk da haka in dai za su ɗauko su kawo mana waje, in za mu sha lita 2000 za mu sha ta, su ma sauwa suka yi ba nasu ba ne, saboda abin namu ne bai amfane mu ba. Ya ta duba cikin karatun sharhin jaridunka, wai a ce jami'an mai magana da ya wuce wani kasa ka harkar tsaro ce wai akwai jami'an gwamnati a cikin magana ba da makamai ga barayi. Wace irin kasa ce muke a cikin ta?
A'a, Alhaji Abu.
Na'am.
Ba a gani namijin ƙoƙari ne shi yayi binciko har aka gano yanzu wannan ɓare ma.
Wallahi ya ta ba shi ne namijin ƙoƙari ba wallahi. Wanga bayanin da ya kuma bari ka ji da abin da ba a binciko ba da wanga binciken da ya zo. Ai kafin shi ya nashi bincike, ai yan ƙasa sun faɗi saboda faɗa su ba da amfani. Amma a ce ana neman gyara. Dan ƙasa ya faɗi abin da ke damuwar shi, kuma ga inda abu ke faruwa, ga yadda abu yake, amma ba damu da a duba mashi kukan da ya kawo ba.
Alhaji Abu.
Na'am.
Ba kai ma al'umma Jigawa jaje ba.
To na yi je da na manta ban yau ba, haka ne. Waɗanda suka rasu da rayuwa, Ubangiji Allah ba su lafiya. Yawa, amma ya san in ka dubi wanga abu, ai abin kunya ne. To ai yau waje mu kanmu ba mu tausayin kanmu. Kuma wanda ya ƙara kashe Dan Najeriya duka bai shugaba Muhammadu Buhari ba. Saboda yau inda in ka ce yau ni ba zan ɗauki ɗan talaka ya zama wani abu ba, shi an ɗauki ɗan talaka, shi ɗan talaka ne ya zama wani abu ya cuta ma mutane, to shi zai sa masu kuɗin ma ɗiyansu ko gobe su za su ci gaba da mulki. Saboda an ɗauki ɗan talaka ba ma wai ya baka ba, bashi aka yi, amma haka ba ta cimma ruwa ba. To saboda haka ko gobe dole an ce dole in ka ga wani za ka ɗauka shi ma irin shi ne. To ko ba haka ba ne? To shugabanninmu ba su tare da tsoron Allah kwata-kwata. Iyaka kawai waɗanda suka ɗauka yan goyon bayan su ne ke cewa wani ya daidai, wani ya daidai, amma ba ga al'ummar ƙasa ba. Ina muku fata alkhairi, ban Allah ta shekula lafiya.
Muna godiya, Alhaji Abubakar Dan Hausa daga birnin Kontagora na jihar Neja. Ga wani kiran ya zo kan layi shi ma. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ke kiran?
Iyatawa, barka da safiya, barka da ƙoƙari.
Barka da raka, wa ke magana kuma daga ina ke kiran?
Ina maka fatan alheri, barka da safiyar yau Juma'a, ina ma bakonka barka da zuwa wannan gida mai albarka.
Wa ke magana kuma daga ina ke kiran?
Abubakar Dan Hausa ya soka, Habu Oga mai kantin sauƙi daga jihar Katsina, shi kuma ya kama.
To Habu Oga Dabai daga jihar Katsina, me zaka ce a cikin shirin?
To masha Allah, wata kan farko dai ina ƙara jajanta ma mutanen jihar Jigawa waɗanda ibtila'in nan na tankan man fetur ta fashe har ta kashe kusan akalla kusan mutum 147. To Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun huta. Kuma ina ƙara kira ga cewa talakawa su gwaji irin wannan abu na son zuciya, din son zuciya ne ma ya kawo wannan abun. Ba su yi a ce mutum mai dukiya ya zo ya sami ibtila'i, tankan man fetur ɗin shi ta faɗi, talakawa su zo suna da bibiya suna kwashe wa'annan abebai. To menene amfanin wannan? Duk talaucin da ke fama da shi, ai bai kamata kuma a ce ka je ka taɓa kayan wani ba. Kaga shi ma kan shi wannan zunubi ne ya kama su. To amma muna musu fatan alherin cewa Allah ka ji kansu, Allah ka yafe musu zunubansu. Kuma talakawa su kula da irin waɗannan abeban, su riƙa kulawa da al'amuran da ke faruwa na irin wannan. Wannan kenan. Sai kuma maganar dai abubuwa da suke faruwa a ƙasa, kawai na man fetur ɗin nan na ake tsaka tsaka da sai man fetur ɗin nan shi ya mutsa abubuwa. To gaskiya kullum ina ƙara faɗin cewa ko da Dangote fa ya man fetur ɗin shi fa ya tsaya tun kayan ma ƙaddamar da man fetur ɗin Dangote. Na ci maka man fetur fa ba sauƙi zai yi ba. Duba ka cewar kiyatawa a cikin kayan Dangote, duk kayan rukunin shi ina ganin ba abin da bana sayewa a cikin shago na a yanzu haka.
Habu Oga.
Amma ka duba ka gani shin menene a cikin kayan sauƙi.
Habu Oga.
Na'am.
Amma me ya hana gwamnati ta hana Dangote ya sai da man fetur ɗin shi kai tsaye, dole ta ita ke saye baki ɗaya?
Kace me?
Na ce me ya hana har yanzu gwamnatin ta hana Dangoten ya sai da man fetur ɗin shi ga 'yan kasuwa, sai dai ita ta saya?
Eh, ai son zuciya ne. Ba gashi tun kusan kwana 3 suna mitin ba, suna cewa za a yi da NNPC din da shi Dangoten za su zo su yi wannan abun. Ai son zuciya ne, saboda shi Dangoten kina ganin ko ba su samu abin da zai ba su ba ne na fasantar. Amma dai gaskiya tsakani ga Allah, abin da nake kira ga talaka, ko da Dangoten an ba shi cewar ya sai da man fetur ɗin shi ko ina a Najeriya, wallahi talaka ba zai samu sauƙi ko na sisin kwabo ba zai samu ba. Bakin su ɗaya da gwamnatin tarayya, bakin su ɗaya da gwamnatin jihohi.
To muna godiya, Habu Oga.
Ka duba buhun sukari ka gani, buhun sukari a yanzu, buhun sukari ya kai naira 80,000 har da biyar. Abin da muke sai da shi naira 6,000 yanzu ya kai naira 80,000 da wani abu. Shin wannan irin ƙari ne aka yi musu a kayan sinadarai da suke saiwa har wannan ya kai? Buhun fulawa naira 75,000, buhun gishiri ɗan naira 3,000 yanzu ya koma kusan naira 30,000. Ya ila talakan Najeriya ina nisa kan shi? Abin da nake gani cewa talaka ya koma zuwa ga Allah. Wannan gwamnatin dai Allah ne ya ba ta iko, to amma talaka ya koma ya addu'a yana cikin ɗaki, insha Allah in dai aka koma zuwa ga Allah, Allah zai fatakan mana wannan gwamnati, kuma Allah zai kawo canji, Allah zai kawo canji mai amfani. Ina muku fata alheri, ku tashi lafiya daga Habu Goga mai kantin sauƙi daga jihar Katsina.
Muna godiya, Habu Oga Dabai daga jihar Katsina, da wannan gudunmawa taka cikin shirin. Ga wani kiran ya shigo. Hello.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam warahmatullah. Ke kira kuma daga ina ke kira?
Kana tare da Musa Abubakar dan Malikin Firo daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
Musa Abubakar dan Malikin Ciro daga jihar Bauchi, muna tare da kai.
Ina maka barka da safiya tare da babban baki, Ubangiji Allah saka musu da alheri.
To amin, dan Maliki.
Ya tawa, kamun shiga shirin nan kai tsaye, akwai wani ma'aikacin kwanda na kwana biyu ban gan shi ba, shine Malam Umar Gombe. Yana lafiya ko kuma ya samu ci gaba ne?
Lafiya lau, ya daina yin shirin ne amma yana nan.
To Ubangiji Allah da ɗaukakawa.
To amin.
Kai tsaye iyatawa, yanzu halin da ake ciki a ƙasar nan ya wuce al'umma, kamar maganar da Abu Oga mai kantin sauƙi yake cewa 'Yan Najeriya sun ga mai, ko kuma 'yan jihar Jigawa sun ga mai yana kwarara a cikin kwalbati, a zura masa idanu a tafi saboda kaya ne na wani. Zuba ne fa yayi a cikin kwalbati, yana kwarara yana tafiya. Wannan idan ba don hatsarin da yake ciki ba, ni a hasashe na da hange na ban ga dalilin da yasa za a ce mutanen nan sun yi kuskure wajen ɗiba man fetur ba. A bar shi ya tafi, ya je ya shiga cikin ina ne ruwa man zai tafi.
Dan Maliki.
Na'am.
Shin ai kaga ita ganima gayyato su aka yi, misali kaga duk abin da ba naka ba ba naka ba ne ba.
Ya za a yi da shi kai in kai ne yanzu?
A kira yan Road Safety da yan kwana-kwana.
Haba Iyatawa, ana sayan litan mai fa yanzu a Najeriya naira 1,100 ko da 200. Kaga man fetur yana zuba a Gidanku yana ta wucewa.
Ganganci ne ma ka bashi.
Wai a ce wai ku tashi ku idan ba dan hatsarin da ke ciki ba, wallahi a ce ai giwa ne ta faɗi, kowa ya zo ya ɗebi nasa.
A gani gaskiya.
Domin shi
Dan Maliki.
Na'am.
Ba gidajen mai da ake sai da man fetur, ba yan burutu da za a saya a buƙata, sai giwa ta haɗa a ce a ɗebi man fetur.
To ai Allah ne kawo musu kai ko Iyatawa.
Ai ba su suka je suka kada motan ba, Iyatawa. Babban bako ya ce akwai wani hikiman da ake yi ma a kada motan, sakamakon an sai da rabin man, yana tunanin inda zai je ya sauke za a iya gano shi, sai ya tankwara man ya zubar. Duka mun ji wannan. Kaga kuwa in aka zubar kuma, ni abin bakin ciki, in dai har abun haka ne, menene zai sa ba za su kada motan a cikin jeji ba, sun zo cikin gari wajen da al'umma suke?
A nan ya zo kaucewa ne, ya zo kaucewa mota ne, ba kamar yadda aka saba ba ne, kamar yadda Kwamar ta koyi magana.
Kai Iyatawa, wannan al'amari sai dai addu'a. Sannan magana na gaba, Iyatawa, dangane da maganan da ake yi ta tsadan mai da menene da sauransu, yanzu da kai da manyan baki yanzu da kuke tare, don Allah in an ce ɗayan ku ne shugaban ƙasar nan, kana ga nawa da a sai da man nan yanzu?
To ai yanzu kai Dan Maliki, yanzu man nan ya maka tsada ne, in ya maka tsada, Bankin Duniya ya ce matakin da shugaba Tinubu in ya kuskure ya sassauta to akwai matsala, amma ta da za a haka shine.
Iyatawa, ni a hasashe na ba kaɗai mai ne ya
To ni dai tunda
Dan Maliki.
Komai ma ya yi tsada.
Tunda tambaya kai.
Iyatawa.
Dan Maliki, tunda tambaya kai, a yadda tattalin arzikin duniya yake tafiya, ni dai a nawa in ni ne, to kar dan Najeriya ya sha mai fiye da naira 270 zuwa 300.
Alhaji Yakubu Aliyu, magana tsarin yanayin tattalin arziki da muke da shi a ƙasar nan, kowa ya san abubuwa sun yi tsauri. Yau a ce talaka ana biyan shi albashin da kuɗin motar shi ma sun yi albashin yawa. Kowa san economy din ya yi crashing, duk wanda ya sani ya san economy ya yi crashing. A ce da ma'aikaci da zai iya ɗaukar nauyin wasu su zama irin yadda ya zama, amma yanzu a ce albashin shi bai ma isa ya kuɗin mota ba. Ko magana ciwo bashi daga Bankin Duniya, in an ciwo bashi nan talakan Najeriya ba ya ga aikin ba ne ba. Kuma yanzu suna ba da shawarar cewa kada a sake a ce za a yi reversing ko a ce to a dawo a amai a lashe a ce ana biyan tallafin man fetur. Wannan yanayi ne talakan Najeriya ya samu kanci?
To na farko dai ina so in dan baka ko kuma bawa masu saurare dan ƙaramin haske bisa ga shi bashin Bankin Duniya.
Bankin.
Wato wani zama aka yi a Washington DC, babban birnin America kenan, kamar shekaru ya kai 40 ko yes, 40 da wani abu. Aka fitar da wata kasida mai ɗauke da ka'idodi 10. To ka'idodi 10 nan sai ka cika suka karɓi wannan bashin. Cikin ka'idodin nan yana ɗaya daga cikin ƙarin haraji, sannan ka buɗe kasuwarka 'yan waje su shigo, sannan kuma ka ba su kariya.
Ƙasashen Ka karya kuɗin ƙasa.
Sannan ka karya, that is devaluation na currency ɗinka kenan, ka karya kuɗinka. To kaga shi ƙarin haraji kaɗai, idan aka ce an yi ƙarin haraji, don harajin ba a kanka ba, a haraji irin su VAT da sauransu.
Duk wasu kaya mutum zai buƙata.
To duk lokacin da aka ce an ƙara harajin VAT, to duk wani kaya da kake so ka yi amfani da shi, Hatta takardar nan da take hannunka akwai VAT a cikinta, rigar nan da muke sawa duka akwai VAT.
Ko paracetamol.
Saboda haka duk hanyar da za su bi su tabbatar da kuɗinsu ya zama ba shi da ciwon kai, sai sun tabbatar da ka cika wa'annan ka'idodin kafin su baka bashi.
Sun ci riba.
Sannan ga mugun kuɗin ruwa da za a lafta maka. Bayan wannan takurawar za a zo a jibga maka kuɗin ruwa.
So a cikin ka'idodi 10 nan, kusan dukkansu babu wanda yake pro talaka, anti talaka ne.
Ba wanda ke taimakon
ba mai taimakon talaka, illa kawai wato wanda zai gallaza wa talaka ne. Saboda haka dole mu tsinci kanmu cikin wannan matsala.
Kamar cikin minti ɗaya. Wannan bashin duniya, Bankin Duniya, in ma an ciwo wani ciwon kan kuma ba aikin ake yi ba a Najeriya. Za ka yi tracking wa'annan ayyuka da aka ce an ciwo bashin kuɗin, ka ga aikin kuɗin ya yi aikin yawa. Me wannan bashin ke ne ga rayuwar 'yan Najeriya?
Ai shi ne muke kullum ana rawa ne, kon gaba kon baya ne.
Rawar 'yan mata ke.
Rawan 'yan mata.
A ji a dawo.
Dukkan rashin shugabanci da zalunci da sata da babakiri da almundana da duk abin da kake gani za bai da kyau a wajen shugaba, shi ake aikatawa a kasan nan. Dalili tukuna, ka tsaya ma a budget na kasa na shekara-shekara da gwamnonin jihohi da kuma ta kasa din ake yi, 50% na sha faɗa ba a implementing ita. 50% da ana implementing budget na Najeriya 50%, wallahi da ba ma inda muke.
Shi yasa Buhari shekara 8
Biyu, duk basussukan da ake karɓan, manyan su suke sun san inda suke kansa, me suke da shi. Sannan kuma uwa uba na uku shine duk kuɗaɗen da ake ce Abacha loot, a'a wai ne ya sata, a'a da zani ta ɗiba, a'a wai ne ya ɗiba, ina ake kai su?
Ko ja ya haɗo ja ya ɗauka ne.
Ja yake faɗowa, ja yake ɗaukowa. Tsohon ja ne ya ɗauko, sabon ja ya anshe.
To su 'yan Najeriya suna ina?
Shine kawai abin magana. Ɗan Najeriya a duniya ba mutumin da yake da haƙuri da mai ma shugabansa uzuri kamar ɗan Najeriya. Ko kasan Kamaru na Nijar nan ba za su iya wa shugabannin su uzuri kamar ɗan Najeriya ba.
Duk da rashin ilimin da muke da shi da sauransu, mun san darajar shugabanci.
A'a, ai ba wai ilimi ne bamu da shi ba. Ilimin mu an yi disarming namu na An ƙwace karfinsa.
An ƙwace ƙarfin shi.
Malamin zaure da fastocin zaure, tun ka tashi tun kana gida ana cewa babba baya laifi. An tashi an ta da kai, an ka tashi ana ce ma babba baya laifi, ubanka ba zai yi laifi ba, ubanka ko ya yi laifi ba za ka yi magana ba, babba in ya yi laifi ba a zagin babba. Da shi ka tashi.
Ba a cewa ba a yadda ba.
Ba za a ce ba a yadda ba. Ba ka isa ka ce ma babban laifi. Yanzu in ka ce kaza, za a ce ai kai kaza. Wani ma yanzu kashe ka zai je. Don me ka ce ka ci fiskan babba? Don me ka ce ma babba ya kuskure? Ka gane? So a duniya ni ban na yawo kasa kasa, ban san kasa da take ma shugaba uzuri kamar talakan Najeriya ba.
Shugaba ya dama abin da yake so ya
Ya dama abin ya damawansa, ya fita gobe kuma a dawo a bashi sarautar gargajiya bayan ya ci kaniyanku.
A madadin shi kuma Rabita ku Abubakar Umar da muka kasance da shi, sai kuma Alhaji Yakubu Aliyu, coordinator na ƙungiyar Sahi Gina Arewacin Najeriya a yankin kudancin Najeriya, kuma coordinator a jihar Jigawa, ni Yahaya Hassan iya take cewa a yi Juma'a lafiya.
Amin.